Na riga na san cewa duk mutumin da ya hito wannan yankin baya da ciwon da ya wuce wannan hanya. Ita wannan hanya mun riga mun san ita ce ciwon mutanen wannan al'umma. Kamar yadda tarihi ya nuna, tun zamanin zamunna, tun muna jihar Kaduna, ba a taɓa, ina jin sadda aka fara siyasa dai wadda mu muka sani ta NPN, duk gwamnan da ya takara, ko da muna jihar Kaduna, Balarabe Musa da ya ci gwamna sai da ya zo nan kuma ya nemi alhorma a zaɓe shi. Lawal Kaita ma ya zo nan ya nemi alhorma a zaɓe shi. Balarabe Musa ya ce ma mutanen Wurma, "In kuka zaɓe ni, in Allah ya yarda zan muku asibiti da hanya." Allah ya sa ya ci zaɓe, bai mamu hanya ba, Allah bai bashi iko ba, amma ya yi mamu asibiti. A Lawal Kaita ya zo ya ce shi ma zai yi, Allah kuma ya sa ya ci, Allah bai bashi iko ya yi ba. Muka zo, duk gwamnan sojoji da kuka sani, akwai a Kanar Ɗan Giwa Umar ya zo nan ya tausaya mamu, shine ya turo a darakta na DFRRI a lokacin, Major General ko Haladu Hananiya ake ce mashi, wanda ya zo da kan shi nan ya wuce tun daga Birci har Marina, wanda ya asasa lokacin Ɗan Daɗi Yiro, aka zo aka keta mu wannan hanya ta Feeder Road. Daga ƙarshe duk gwamnonin da kuka sani wanda aka yi a jihar Katsina, tun daga Sa'idu Barda har zuwa mai girma Gwagware, gwamnan mu na yanzu, ba wanda bai zo nan garin ba neman ƙuri'a, kuma 'yan nan garin sun ansa kiran shi kuma sun zaɓe shi. Duk kuma kowa ya yi alƙawarin zai yi wannan al'amari. Nan mai girma gwamnan Masari cikin wannan runhoi ya ce ya san Wurma tuni, kuma in Allah ya zai mu wannan hanya. To amma ya turo an zo an yi estimate, duk abin da ake yi an yi, Allah bai kaddara dai aka yi wannan hanya ba. Nan wannan runhoi Gwagware ya shigo, tun da ni mota ɗaya muka shigo da shi, tun da muka shigo mota muka iso nan garin, ya ce ya tausaya ma garin nan. Na gaya mashi cewa baka da abin da ke tada mu hankali, duk wannan bala'in matsalar tsaron da muke fuskanta, ana son a kawo mu ɗauki, abin bai yiwuwa saboda babu hanya. Area commander, Allah ji kanshi, Aminu, wanda ya rasu nan gaba da wurin kaɗan aka kashe shi nan Kwari Mai Gwiwa. Mun gaya ma 'yan sanda sun kawo mashi ɗauki da sojoji, an zo daidai wannan ƙorama ta Wurma, ita ta hana a shigo, ballantana a kai mai ɗauki. Dole mutanen nan sai dai suka sake komawa ta Birci, suka zo Kurfi, daga Kurfi suka wuce suka hau hanyar Zakka, sannan suka shigo ta Zakka, suka zo nan gab da bakin Wurma, suka zo su kawo mu mutumin na ɗauki, sannan ta Allah ta yi ranar shi an kashe shi. Wannan al'amari na gaya wa mai girma gwamna, kuma na rubuta mashi takarda, kuma da ya zo nan wurin a ƙarƙashin jagorancin Ɗan Daɗi, ya roƙe shi arziki ya taimaka ya mu hanya domin a ceci al'ummarmu daga bala'in da muke ciki. Kuma Gwagware ya amsa wannan roƙo, kuma ya amsa wannan kira. Shine ya turo injiniyoyi a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Yazid, ya turo su domin su zo su auna wannan hanya. In Allah ya yarda za a yi mu kwalta. Abin da nake so da ku mutanen Wurma, ku dai ba ku da bore, ba a taɓa samun ku da tawaye ba. Abin da aka san ku da shi haɗin kai. Shi sa ake cewa Wurma ta Ɗan Daɗi kunu sai ya ɗa yaro, je ka da luddanka, in ya kare ka dawo baya. Ita more ma Wurma, in ka shigo ta ka bi ta a hankali. Idan ka bi ta a hankali za ka ci ribarta. In kuma ka taho da hauka, to za ka gamu da hauka. To Allah ya sa mutanenmu masu biyayya ne kuma masu a haɗin kai ga gwamnati. Jam'iyyar APC, akwai jam'iyyu da dama da suka yi mulki. Sadda jam'iyyar APC ta zo nan wurin nan, wannan runhai, mai girma gwamna Masari da ya zo ya ce, "Mutanen Wurma, an ce ba ku cika zaɓen APC ba." Suka ce i. Ya ce, "To yanzu ku daure ku zaɓe ni, zan muku, na san kukan ku, zan muku hanya." Kuma a Kurfi Local Government babu ƙuri'a, babu ward ɗin da ta ba da ƙuri'a irin Wurma A da B, ba wanda ya ba su ƙuri'a ya ba jam'iyyar APC 2015. Da maganar ta zarce ta zo ta mai girma gwamna Masari da Dutsen Ma, a Kurfi Local Government babu inda aka zaɓi APC face Wurma A da B. Da Gwagware ya zo ya nemi wannan alhorma, shi ma zaɓuɓɓukan da suka wuce guda huɗu ko biyar da aka yi, wannan na kwanan nan, duk Kurfi Local Government babu inda jam'iyyar APC ta samu ƙuri'un da suka wuce Wurma A da Wurma B. Saboda ita Wurma A kamar Hassana ce da Husaina, masu garin ma ubansu ɗaya, masu unguwannin gidansu ɗaya.
Talakawan nan gidansu ɗaya. Kafin ka samu wato gari ko unguwanni ko yanki wanda ya haɗa da wannan, ya haɗa da wannan irin Wurma, da wahala. Shi yasa ko zaɓe ake, baka taɓa jin an ce an buge mu wani kai ba, saboda sai ka haito kana hayaniya, sai ka ga wancan ka haɗa da shi, wannan ka haɗa da shi. Kuma muka ji daɗi, hatta 'yan jam'iyyun adawa suka kama mu, suka ƙyale mu, muka ci karenmu da babbaka, saboda su ma suna son a zo a ce a taimaki garin nan, a cece shi cikin bala'in da ake ciki. Nan da muke wannan taron da ku yanzu haka, ina son in tabbatar muku cewa wurin mu ba mu da wata jam'iyya baya ga jam'iyyar APC. Mun zauna tsintsiya, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Nan inda muke zaune akwai shugabannin PDP ɗin kuma suna nan cikin mu, akwai su ta ko ina, da na jiha da na local government, duk muna nan tare da su, da na ward, saboda abin da mutanen mu ke so, ci gaban garin mu. Mu Wurma ba mu irin siyasar nan da ake cewa siyasa ba da gaba ba, mu ba mu yin ta, ba mu gaba, uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. Saboda haka mutanen Wurma, abin da ya rage yanzu, a mu je mu ci gaba dai mu mai girma gwamna addu'a. Wannan niyya da ya ɗauko, Ubangiji Allah ya bashi iko ya sauke wannan nauyi. Ku kuma limamai da dattawa da matasa, ku taya mu addu'a, Allah ya ba mu ikon wannan al'amari ya kammala. Wannan abu shine mafarkinmu. Idan Allah ya ba mu sa'a aka yi wannan al'amari, to kun ga mun ci riba demokaradiyya. Saboda haka mu ci gaba da ba gwamnati haɗin kai da goyon baya. Daga ƙarshe, injiniyoyin nan da aka turo, muna son mu tabbatar muku da cewa duk sanda za ku yi aiki, ku yi liaising da mu, za mu haɗa ku da jami'an tsaro. Kuma ni na tabbatar muku da ni za a riƙa aikin. Kullum ina nan, duk inda kuka sa ƙafa zan sa ƙafa. Za mu ba ku haɗin kai a yi mu aiki tukuru. Ku shaida ma shugaban ku idan kun koma Wurma sun anshe ku hannu biyu. Kuma irin abin nan da ake cewa ba a iya zuwa Wurma, to ku je ku ƙaryata su, ku ce ga ku kun zo Wurma. Saboda ana halibin mu da wannan abin a ce ba a iyawa, ba a iyawa. To wanda duk ya ce ba a iyawa, ƙarya yake, shi ke bai iyawa. Kuma na gwada muku tun daga Birci har zuwa Wurma, duk wanda ya ce muku an kama shi bisa wannan hanyar, ƙarya yake yi. Wanda duk ya ce muku an kashe shi bisa wannan hanyar, ƙarya yake yi. Duk inda bala'in nan yake, in ka hita Wurma ne, ka ta san ma yamma. To ita kuma Wurma tsakaninta da Birci, mu kwaltar da muke nema, ai so muke cewa muke daga Birci zuwa Wurma. Ba mu ce ta wuce ba. In an wuce mun gode, in ma ba a wuce ba mun gode. Amma dai muna son mu tabbatar muku da cewa daga Birci zuwa Wurma ko ɗan tsako ba a taɓa kashewa ba, kuma ba a taɓa kama wani ba. Duk ta'addancin da ake ba a yi bisa wannan hanya. Saboda haka yammacin abin nan, nan ne bala'in nan yake ciki. Su ma muna neman musu addu'a, Ubangiji Allah ya kawo musu zama lahiya. Daga ƙarshe ina mu addu'a cewa yadda Allah ya sa muka taru lahiya, Allah Ubangiji ya mai da mu lahiya. Don haka jami'an tsaro da 'yan banga, ku saurara, da jami'an tsaro da 'yan banga, ku ba mutanen nan haɗin kai. In Allah ya kawo su, za a zo a aikin nan, ni zan zo in yi ruwa da tsaki, da ni za a yi. Kuma duk abin da za a yi, na ɗauki ɗawainiyar ku da kuɗin tsaron da za a baku da kuɗin abincin da za a baku. In Allah ya yarda, cikin aljihuna zan ɗauki wannan al'amarin, Allah ya yarda. Allah shi ba mu sa'a. Na gode.